Ƙasashe na ci gaba da ɗaukar matakan rage kaifin tasirin matakin shugaba Donald Trump na Amurka da ya kakaba musu ƙarin haraji akan kayayyakin da suke shigarwa ƙasarsa. Cikin waɗannan ƙasashe kuwa har da Najeriya, da rahotanni suka ce bankin ƙasar ya saida wa bankuna da sauran 'yan kasuwa kusan dala miliyan 200 domin baiwa naira kariya, sai dai hakan bai hana darajar kuɗin Najeriya faɗuwa ba daga naira 1,535 zuwa akalla naira 1,600 a baya-bayan nan kan kowace dala ɗaya. Gwamnan jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya, Baba Gana Umara Zulum, ya bayyana damuwa kan yadda ake samun karuwar har-haren mayaƙan Boko Haram a 'yan kwanakin nan. Zulum, wanda ke bayyana hakan yayin taron majalisar tsaron ƙasar da ya gudana a birnin Maiduguri, ya ce jihar na cikin hatsarin sake fadawa abin da ya faru a baya a hannun masu tayar da kayar baya. Ya ce barikokin soji da dama ne suka fuskanci hare-hare daga mayaƙan Boko Haram, wanda hakan a cewarsa 'yar manuniya ce na komawa gidan jiya bayan da aka samu kwanciyar hankali a Borno tsawon shekaru 3 kenan. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta ce mutum ɗaya wato 1,855 ne suka kamu da cutar sankarau a jihohi 23 na ƙasar cikin shekarar bara kaɗai, inda ta yi ajalin mutum 156. Rahoton NCDC ya ci gaba da cewa jihar Kebbi ce kan gaba na yawan mutanen da suka kamu da wannan cuta da adadinsu ya kai 881, sai mutum 67 da suka mutu. Hukumar ta lura da cewa a makon da ya gabata an samu rahoton mutum 38 da suka kamu da cutar, inda 14 daga cikinsu suka riga mu gidan gaskiya. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta gargaɗi al'ummar ƙasar wajen yada labaran da ba su kamata ba ta yanar gizo, musamman wanda zai tayar da tarzoma a ƙasar da ke fama da tashe-tashen hankula na masu tayar da ƙayar baya. Ƙasar da ta kasance ƙarƙashin mulkin soji tun bayan da aka ƙwace mulki daga farar hula a shekarar 2022. Rahotanni sun ce mutane da dama ne ke tsare, wasu kuma an yi garkuwa da su, duka da sunan yaƙi da masu tayar da ƙayar baya a ƙasar da ke yammacin Afirka. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin sojin Sudan ta yi kakkausar suka game da matakin Birtaniya na shirya taron tattaunawa kan rikicin ƙasar ba tare da gayyatar wakilcinta ba. Tun cikin watan Fabrairun da ya gabata ne ministan wajen Birtaniya David Lammy ya shaida wa zaman majalisar ƙasar shirin karɓar bakuncin ministocin harkokin waje na ƙasashe daban-daban da kuma yarjejeniyar samar da hanyar kawo ƙarshen rikicin Sudan. Sai dai ministan wajen Sudan Ali Yusuf ya aike da wasiƙa ga ma'aikatar wajen Birtaniya, inda ya bayyana rashin amincewar Sudan da wannan shiri na zaman tattaunawar sulhu ba tare da wakilcin ƙasarsa ba. A karan farko tun bayan juyin mulkin da ya kawo ƙarshen mulkin iyalan gidan su Banko na tsawon shekara 56, ƙasar Gabon za ta gudanar da babban zabenta a ranar Asabar mai zuwa, inda gwamnatin sojin ƙasar ke fatan ci gaba da jan ragamar mulki amma bisa turbar dimokuraɗiyya. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta buƙaci China da ta kaucewa abin da zai haifar da rikicin kasuwanci tsakaninta da Amurka. Maimakon haka, EU ta nemi ƙasar da ta zaman tattaunawa domin shawo kan matsalolin da ke tsakaninsu. Shugabar ƙungiyar Ursula von der Leyen a wata wato tattaunawa ta wayar tarho da ta yi da Firimiyan China Li Qiang ta ce akwai buƙatar a zama a zauna a teburin tattaunawa domin kaucewa fadawa rikicin kasuwanci da zai shafi tattalin arzikin duniya. China dai ta sha alwashin cewa ba za ta ɗaga wa Amurka kafa ba idan har ta kasance an samu rikicin kasuwanci, domin kuwa ta ce sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi bayan da shugaba Donald Trump ya barazanar ƙara laftawa ƙasar haraji. Ƙasar Amurka ta sanar da shirin tattaunawar kai tsaye tsakanin wakilanta da na Iran dangane da shirin nukiliyar ƙasar, wadda za ta gudana ranar Asabar mai zuwa a Oman, karan farko da za a yi irin wannan ganawa tsakanin ɓangarorin biyu, cike da fatan Washington ta sauya matsaya kan yadda take tunkarar sa'in har tsawon shekarun da ke tsakaninta da Tehran. Yanayin tsananin zafi a duniya ya ƙara tsananta a watan da ya gabata, inda nahiyar Turai ta fuskanci zafi mai tsananin gaske, wanda ke nuni da cewa shirin kawo ƙarshen matsalar sauyin yanayi na duniya na fuskantar sarƙaƙiya. Matsakaicin yanayin zafi a watan Maris a Turai ya haura sama da digiri 6 a ma'aunin Celsius, wato sama da wanda aka taɓa gani a watan Maris ɗin 2014. Hukumar da ke bibiyar yanayi ta ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce yanayin zafi a duniya a watan da ya gabata kaɗai ya kai digiri 1.6 a ma'aunin Celsius. Masana kimiyya dai sun yi gargaɗin cewa ɗumamar yanayi na ƙara ta'azzara, wanda ke barazanar haifar da tsananin zafi da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi, baya ga fargabar haifar da mamakon ruwan sama da zai kawo ambaliya da kuma aukuwar fari a wasu nahiyoyin. Ta madalla, labarin kenan a halin yanzu.
Lokaci ne na labarin tattalin arziki, kuma kai tsaye muna tare da Umar Sani. Barka da shigowa.
To Shamsiya, a gaishe ki, sannu da ƙoƙari.
Jamu muje.
Shamsiya, hannayen jarin kasuwannin Turai sun samu tagomashi sosai a wannan Talatar.
Yau kenan.
Bayan su fuskanci mummunar faɗuwa sakamakon sabbin harajen Donald Trump, wanda ya ce a shirye yake ya tattauna da waɗannan ƙasashe akan batun. To kasuwar hannun jari ta CAC 40, wato ta Faransa, ta ɗaga da kaso 2.5 bisa ɗari. Ita kuma kasuwar hannayen jarin Jamus na Frankfurt ta samu ƙaruwa da kaso 2.48 bisa ɗari.
Da suke kiran ta jiya bayan ta faɗi da kaso 4.
Sosai kuwa. Sai kuma kasuwar hannun jarin Birtaniya, ita kuma ta London kenan, wadda ta samu nata ci gaban na kaso 2.71 bisa ɗari. To Donald Trump kin ya ce a tattaunawar nemo mafita game da harajin da ya lafta kusan lahirin ƙasashen duniya da Amurka ke harkar kasuwanci da su, ya ce zai soma da fifita ƙawayen shi, ƙawayen ƙasar kenan. To waɗannan ƙasashen da sun haɗa da Korea ta Kudu da kuma Japan, kamar da wato sakataren harkokin kuɗi na fadar shugaban Amurka Kevin Hassett ya faɗa a tattaunawa su da Fox News. To bayan tattaunawa shi ta waya, Firaministan Korea ta Kudu Trump kin ya ce tattaunawar su ta yi armashi, sannan abinda Koriyar take cinikayya da Amurka sun haɗa da gas na girki da kayayyakin yaƙi da kuma na jiragen ruwa.
Makamai kenan.
To matakin na Trump dai ya haddasa mummuna asara ga hamshakan masu kuɗi. Idan aka ce kisan wato hamshakan masu kuɗi, mutanen da suka tara wato biliyoyi ko miliyoyi Haka su aƙalla 3,000 a faɗin duniya ne wannan matakin.
na daloli. Hamshakai na duniya ne wannan abu ya shafa.
Kisan ya wuce a shi hamshakai, manya-manya hamshakai, saboda su biliyoyin daloli suke da.
Sun adana su a gefe.
Sosai mako. To adadin su ya kai aƙalla 3,000 a faɗin duniya. To a cikin kwanaki kaɗan hamshakai attajiran su 3,000 sun yi asarar dala biliyon 70 wala to 270 a cikin waɗannan kwanakin kaɗai. Kuma mafi yawancin waɗanda suka yi asarar makusanta ne ga shi Donald Trump.
Wato irin su Elon Musk kenan.
Kaikai koma kan mashekiya kenan. To alal misali Mark Zuckerberg, wato mamallakin shafin Meta, tsofan shafin Facebook, ya rasa dala biliyan 17.9, wato ya yi hasarar kaso 9 kenan bisa ɗari na arzikin shi. Akwai Jeff Bezos, mai kamfanin Amazon, wanda shi ma ya sayi jaridar Washington Post a sama da dala miliyon 260 ya sayi wannan kamfanin jarida na Washington Post. Shi ma arzikin nasa ya ragu da kaso 9 sai bisa ɗari. Sai Larry Ellison, mamallakin kamfanin Oracle, wanda shi ma arzikinsa ya ragu da kaso 6. To amma abin da ba mutane mamaki ne, shi kuma mamallakin Tesla, kamfanin Tesla, wato na kera motoci masu amfani da hasken rana, wato shi ne ake zaton shi ya tunzura Trump ma a ɗauki wannan matakin. Shi nashi arzikin ya ragu ne da kaso 5 kawai bisa ɗari.
To Mustapha Adebisi ya ce lokaci yayi, mai sauraron mu zai je shafinmu na intanet domin jin bibiyar waɗannan labarai. Mun gode sosai, Umar Sani.
RFI.
To haka yake. A nan kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanya harshen Hausa a matsayin yaren ƙasa da za a riƙa aiki da shi a cikin ma'aikatu bayan Ingilishi da Faransanci. Wannan mataki da ke ƙunshe cikin daftarin riƙon ƙwarya da mahalarta taron ƙasa suka ba da shawara ya faranta wa al'ummar ƙasar da dama, yayin da wasu ke ganin an fifita harshen na Hausa akan sauran harsunan ƙasar. Ga dai rahoton Hauwa Halliru Gwangwazo ta sake dawowa.
A kudurin doka na 12 ne cikin daftarin riƙon ƙwarya aka ayyana harsunan da ake amfani da su a cikin ƙasar da kuma bayyana Hausa a matsayin harshen ƙasa. Wannan ko ya biyo bayan yadda Hausa ke ƙara yaɗuwa da bunƙasa a cewar masana ilimin harsuna irin su Dr. Sido Adamu, malami a Jami'ar André Salifou ta da Magaram.
An ka ɗauko musamman harshen Hausa an ka maida shi kamar harshen na kowane Nigerian. Hausa akwai rubutu, akwai littattafai, akwai komai, duk abin da ake nema akwai shi cikin harshen Hausa. Ina ji a ciki ne gwamnati ya yi nazari ya yi yadda wannan takarda. Wanga Hausa yadda mutane suke kowane cikin Nijar kin, da wuya ka gani wani Nijeriya wanda bai yi Hausa ba.
Umar Faruk Musa malamin Hausa ne a Jami'ar da Magaram, alfahari yayi da matakin, sannan ya yi kira a bunƙasa ilimi da harshen Hausa.
Abin ma kamar an yi ɗan jinkiri ba a yi shi ba.
Tunda har ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe rana guda 26 ga watan Agusta, ranar harshen Hausa, ya kamata a ce tun da jimawa an yi wabasa musamman ta fannin ilimi. Ka san ƙasa ba ta ci gaba sai da ilimi, kuma shi ilimi duk duniya babu yanda ake yin ilimi nagartacce da yaren wani, dole sai da yarenka. To mu so muke yanzu abin da suka yi, wannan niyya da suka yi, kyakkyawan niyya, nan ba da jimawa ba a yi sakandare kuma har a yi jami'a.
Hatta 'yan gwagwarmaya irin su Mustapha Adam na ganin an kama hanyar samun 'yancin kai.
To wannan sauyi ne ɗaya daga cikin diyawa wanda suke da muhimmanci ƙwarai a cikin wannan Charte de la Refondation kin. Ya zamanto yau an ɗauki ɗaya daga cikin harshe wanda aka yawan magana da shi a cikin Nijar an maida shi harshe na ƙasa, shine harshen Hausa. Ruhin Nijar ne ya koma cikin gangar jikin Nijar. Wannan babban ci gaba ne. Tun a yanzu a yi aiki tuƙuru yanda nan da shekaru har solution na gwamnati nan gaba da su za a yi magana.
An daɗe ana sako tsarin koyarwa a cikin harsunan uwa, amma abin ya kasa tasiri. A don haka ake ganin wannan mataki ka iya bunƙasa neman ilimi da harshen Hausa. Madam Lawali Halima da ke koyarwa da Hausa cewa ta yi.
Iya sa yara samu ci gaba sosai, kuma ƙasa ma za ta amfana da shi ƙwarai, saboda sauran garuruwa ma da suka ci gaba ilimin su ya bunƙasa ba komi ba ne dan ana koya ma yara ne da harsunan ƙasar su. Kenan mu ma yau abin alfahari ne yau tun da darasin da zaka yi da turanci awa ɗaya kana ba su shi, walla a Hausa a minti 30 15 sun gane shi.
A dai cikin ƙudurin a karon farko an sako Ingilishi a matsayin harshen da za a yi aiki da shi. To ko yaya masana Ingilishi suka ji? Cica Haruna Mato cewa ya yi.
Ai wannan abu ne mai kyau saboda duk duniyan nan babu wani yare da yake hudun Ingilishi wannan, tunda in ka tafi a kasuwanci Ingilishi ne, a zurfin ilimi Ingilishi ne. Duk fannin da ka ɗauka na rayuwa na duniya Ingilishi ita ce take tahiyarwa da abubuwan. Kenan kaga ta zama to kaman harshe ne wanda yake za a same shi a ko'ina. A tuntuni ma dama makara ce aka yi. Ai gashi nan an yi irin shi a ina, a Rwanda.
Sai dai lokacin da wasu ke murna, wasu na ganin an fifita harshen Hausa, ko da yake sun kasa fitowa su yi magana. Hawalar Gwangwazo a RFI Hausa.
RFI.
To lokaci yayi da za mu je ga shirinmu na.
Yau dai shirin zai yi duba ne kan yadda a daidai lokacin da mata masu juna biyu ke fuskantar kalubalen zuwa asibiti ko cibiyoyin duba lafiya, gwamnatin Najeriya ta yadda ta samar da cibiyoyin baiwa mata masu juna biyu kulawa ta musamman guda 154 a wani yunkuri na rage mutuwar matan da ƙananan yara. Matan da ke yankunan karkara ne kan gaba wajen samun matsalar, duba da ƙarancin cibiyoyin, wani sa'in ma ƙarancin wayewar kai. A baya-bayan nan ana iya cewa gwamnatin Najeriya ta tashi haikam wajen daƙile mutuwar matan a yayin haihuwa ko kuma rasa jariran nasu. A wasu lokutan kuwa ɗa kwance uwa kwance ake yi, don kuwa ana haihuwa cikin jigata, ga kuma babu cibiyar lafiya a kusa. Ko a cikin watan Maris da ya gabata, gwamnatin Najeriya ta amince da samar da dala biliyan 1 don tallafawa jihohin ƙasar 36 domin tunkarar ƙalubalen mace-macen yara ƙanana, tare da inganta cibiyoyin kiwon lafiya guda 774 a faɗin ƙasar domin mayar da su wuraren da za a riƙa baiwa waɗanda suka samu matsalar haihuwa magani kyauta. Dangane da batun mun gayyaci Musa Abdulkadir Magashi, jami'in lafiya da ke jihar Kano a Najeriya, da kuma Nana Sani, matar aure mai juna biyu. Amma kafin nan, ga rahoton abokiyar aiki Abida Sha'ibu Baraza.
Rayuwata.
A lokuta da dama, mata masu juna biyu da ƙananan yara sun fi samun rashin kulawa daga cibiyoyin duba marasa lafiya, wanda hakan kan hana wasunsu zuwa domin duba lafiyarsu. Shirin Rayuwata ya zanta da Hadiza Bello mai juna biyu.
Allah ya ba su ikon ci gaba da kulawa da masu juna biyu. Tunda dai masu juna biyu dama su ne ababen tausayi a wannan lokaci. Shi ne dai fatana. Allah kuma ya sauƙi duk wata mai juna biyu lafiya.
A nasa ɓangaren, Umar Shehu magidanci cewa ya yi samar da cibiyoyin duba lafiyar matan zai taimaka gaya musamman a yankunan karkara.
Wayannan guraren zai taimaka sosai duba da yanayin akwai gurare da yawa wanda babu maternity, mata masu juna biyu za su riƙa amfani da shi ko kuma guri wanda za a riƙa kula da ƙananan yara. Amma dai ya kasance cewa an tuna da mutane wanda suke karkara, kamar yanzu misali za a iya zuwa irin manya-manyan local government a gina, ba sai lalle a cikin babban birnin jihohi ba. Saboda babban birnin jihohi akwai irin wayannan guraren ma ba na gwamnati ba, akwai na private wanda suke isassu.
Dangane da batun, mun tuntuɓi Halima Shehu, jami'ar lafiya a Najeriya.
Za a samu ci gaba sosai, kuma sannan za a samu ragin mata masu juna biyu da suke rasuwa, saboda yawanci zaki ga wasu abin da ya sama ba sa zuwa asibitin, za su to in mun je asibitin ba mu da kuɗin da za mu siyi magani, ba kuɗin da za su yi urinalysis, duka dai irin wannan ƙananan abubuwan ba su da kuɗin da za su yi. To za su ga zuwa asibitin ba shi da amfani, za su zauna a gida. To haka idan haihuwan ma ta zo, to shi ma za su haihu a gida. Sannan su ma lafiyar ƙananan yara, kin san ƙananan yara suna cututtuka haka.
Da yawan matan karkara sun fi fuskantar rashin samun kulawa ta ɓangaren mata masu juna biyu da ƙananan yaran.
RFI.
An gaida Abidatu da wannan rahoto. Da haka za mu je ga tattaunawar shirin rayuwata da Nana Sani, matar aure.
To a gaskiya a matsayina na mai juna biyu, wannan cibiyoyi da gwamnatin tarayya ta samar abu ne dama da ya kamata a ce tuntuni gwamnati ta duba wannan ɓangare na masu juna biyu wajen ganin an inganta musu lafiya, duba da cewa ba su kaɗai suke rayuwa ba. Dole dama sai an saka musu hannu wajen ganin an inganta musu tasu rayuwa da kuma lafiyarsu gaba ɗaya.
Idan kun je awo asibiti, ya batun kulawar da kuke samu daga ɓangarorin su ma'aikatan lafiyar?
A ɓangaren wajen awo kuma, jami'an lafiya gaskiya suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun bawa masu juna biyu farin ciki tare da kuma kulawa da lafiyarsu. Duba da cewa duk wata mai juna biyu ana so a same ta da nishaɗi. To gaskiya suna ƙoƙari a wannan ɓangaren.
Wane fata ne da ke ko kuma kira ga mahukunta?
Mahukunta da kuma gwamnatin tarayya, Allah ya ba su ikon ci gaba da kulawa da masu juna biyu. Tunda dai masu juna biyu dama su ne ababen tausayi a wannan lokaci.
Yanzu kuma sai tattaunawa ta da Musa Abdulkadir Magashi, jami'in lafiya da ke jihar Kano, Najeriya.
To gaskiya zai taimaka al'umma da mata, saboda su cibiyoyin kula da mata da ƙananan yara kusan su ne high range na mutanen da suka fi rasuwa, yara under 5, ƙasa da shekara 5, da kuma mata masu ciki, saboda rashin kulawa da suke samu da kuma wasu cututtuka da suke da saurin kashe yaran da kuma mata masu ciki. Da haka idan aka kirawo su aka ba su tallafi na musamman ko aka kula da lafiyarsu, zai rage. Saboda cibiyoyin da za a kafa, gwamnati za ta kafa cibiyoyi ne masu inganci wanda za ta ɗebi ma'aikata ƙwararru da kuma masana kiwon lafiya wanda su kula da lafiyarsu. Saboda mata masu cikin nan suna rasuwa saboda yawan hawan jini, yawan kumburi, rashin jini a jikinsu da abubuwa da yawa wanda shi yake sanadiyar kashe su. Yaran nan su ma suna rasuwa saboda cututtuka da rashin kulawa, rashin isassun ma'aikata ko kuma rashin katan da za su kula da wa'annan marasa lafiyan. Ga jariri in yana malaria wani sai su tunanin maye ne ya kama mutum ko menene.
To kamar yankunan karkara da dama ba su damu da zuwa asibitin ba, yin irin waɗannan cibiyoyin kana ganin zai ja hankalinsu?
Su mutanen karkara da ba su gane asibiti ba, amma yanzu kowa kansa ya waye. Gaskiya ana zuwa asibiti fiye da yadda kike tunani a da. Da ana ɗauka haihuwa a gida ma ita ce haihuwa mafi inganci. Daga baya kowa ya gane dama mu a likitance ko kuma a kiwon lafiya da ake na duniya an san cewa haihuwar gida ita ce haihuwa mafi hatsari, saboda idan ka haihuwa za a iya gane cewa wane yana zubar da jini bisa ƙa'ida ba ko kuma wannan jinin ya wuce ƙa'ida. Sannan ba za a iya gane cewa an cire ita mabiya ga baki ɗaya wadda muke kira retained placenta, an zare ta ko kuma da ragowa a jikinta. So da yawa da irin wannan abubuwan wanda daga baya yake janyo musu wasu cututtuka da yawa. Ba a iya gane cewa a'a, bayan an haihu lafiya macen take, jininta bai hau ba, a'a wata ta fara jijjiga ne, jijjigar da ta fara a'a hawan jini ne ya kawo mata ko kuma high protein ne ya kawo mata, ba a ganewa. Daga baya yanzu tunda suna zuwa wajen masu magungunan da suke tunanin aljanu ne ko kuma yan bori ne ko menene, yanzu suna gane cewa to asibitin fa a dawo a kula da shi shine dole. Shi isa yanzu da an dawo asibiti gaskiya zai taimaka musu wajen kula da lafiyarsu, kuma za su dawo su dinga zuwa asibiti yadda ya kamata.